Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da yana ɗan shigowa lokaci-lokaci, daga baya ne kuma ya daina zuwa don an ce yanzu aiki yake ma a ƙasar England ɗin da wasu ƙasashe. Amma da ganin su zaman Turai ya canza su, ji don Allah yadda suke rungumar su Salma da girman su. Ya ce ke dai don baki da yaya namiji ne kike ganin hakan. Ni kan har kwanan su 3 da dawowa. Ban saka ko ɗayansu a idona ba na shiga fat ɗin Amma. Na shiga fat ɗin Amma karɓar abu na samu suna magana akan tsarabar da aka raba a gidan wanda suka zo da shi. Sai nake jin Aisha na faɗin ƙila ma ko Fatima ita ma bata samu komai ba a cikin rabon nan. Hankalinsu ya dawo kaina suna son jin ko an bani wani abu a cikin tsarabar. Na ce ban ma san da su ba balle tsarabar su. Dan ni ba da abin wani na dogara ba. Amma ina kayan abinci in ɗauka? Mamu ta ce in karɓo mata. Ta ce shiga ciki 'yar nan ki duba kicin suna nan a wanke. Na shiga kicin ɗin na fito Amma na faɗin halin wannan matar sai ita. Duk irin kayan da yaran nan suka jibgo a bawa 'yan uwa ta riƙe, sai ita da 'ya'yanta ke shiga da fice a ciki. Ni ban tsaya jin abin haushi ba, na wuce tunda ba magana ta ba ce. Muna raba abinci da Mamu nake faɗin yanzu su Amma ke tambaya ta, wai an ban tsarabar baƙin gidan nan? Wani tsaraba kuma? Kai Gwaggo ma dai da wani magana take. Ko mu da yaya aka ba mu wannan tsarabar nasu? Ina sai da Alhaji ya yi magana a kai, ta ɗan ya fito mana. Allah dai ya ba kowa nasa. Ni kin ga irin abubuwan nan ba damuna suke yi ba a rayuwa. Idan ta bayar ya ƙare, idan bata bayar ba wata ran ma ya ƙare. Don haka ba wani abin damuwa ba ne hakan. Balle ma meye a cikin tsarabar da suke magana? Wasu riguna ne fa sai atamfar Holland guda ɗaya. Yana nan saman gado na ajiye. Dan ba su wani gamshe ni ba dama. Dama ai ke na ajiye wa su idan kina so a ɗinka miki su. Na ce da sauri a'a Mamu ki ɗinka abinki. Kayan da kika yi min su sun wadatar da ni ni kam. Da dare ina zaune na ga Mamu ta kwashi kayan zuwa fat ɗinsu. Amma ta kwashi kayan zuwa fat ɗinsa amma ta daɗe a can sai ga ta dawo da su haɗi da wasu kayan ta zube saman kujera. Ta fita da abincin mai gidan da na gama blending ba da daɗewa ba. Ganin ba ta dawo ba ya sa na ɗauki ‘yan ƙannena da suka yi barci na kai su ɗakin barcinmu. Na dawo na kwashe kayan na shigar mata da shi ciki. Na jawo ƙofar mu na haye dogon kujera na kwanta a falon. Har barci ya ɗauke ni sai ga ta ta shigo. Na buɗe idona in ga kowa ya shigo falon ta ce daman na san kun yi barci. Ina can na same shi da yaran shi suna hira da kin san halinsa. Ya ce in zauna in jira fitarsu. Jan ban yi magana ba ta ce ina kayan da na ajiye wurin nan? Na ce suna ciki na kwashe ɗazun. Ta ce dama Gwaggo ce ta ce a kawo maki tsarabar kuma in tabbatar da kin ɗinka su kin saka. Na ce ni ba zan saka ba tunda ba ni aka bawa ba. Mamu ta ce na faɗa mata, ta ce ai tunda bata baki ba sai ta ganki da shi. Ta ce ai tunda bata baki ba ai sai ta ganki da shi a jikinki. Kai ita amma akwai son rigima wani lokacin. Da kawai ta ƙyale ta tunda ba a tsirara nake tafiya ba. Wai ƴar nan ashe da gaskiya. Da gaskiya aka ce tashin kaka manyan magana ke ga bakinsu. Ke wai har kin san wannan zancen da kike faɗi? Ɗan dariya ne na ce Mamu wallahi har kin sa na ji kewar manjona. Ko a wane hali take yanzu? Bari dai in duba lambar Atika ko zan ga inda na taɓa rubutawa a littafina da daɗewa. Ba wannan ba. Ba wannan ba, dan babba lafiya ƙalau take don mun yi waya da Adda. Mun yi waya da Adda kwanakin baya ta faɗa min hakan, sai dai abin da nake so da ke yanzu a gidan nan ki ƙara kama kanki da zuwan 'ya'yan Hajiya gidan nan don ba mutunci ne da su ba, ko ni da nake mahaifiyarki ban ishe su kallon arziki ba a yanzu. Bayan a baya can tare muka taso da su cikin wannan family ɗin, ko don yanzu suna ganin su ɗin wata tsiya ce ko kuma zigar uwarsu ne a kaina ban sani ba. Na ce Mamu me zai haɗa ni da su? Ni ko a gidan nan yaushe ma na zauna a gidan? Ina gurin neman abin da zan zama in tallafa wa manjona. Kallon tausayi ta yi min don dama ta san jajircewa a kan karatu da ƙarfin gwiwar maganar Manjo da ta yi min nake yin sa. Sai dai a fili ta ce min na san ki da tsiwa da rashin kunya wa na gaba. Wannan halin bai min daɗi a raina ba. Ko yaya ne idan mutum ya girme ka, ai ya girme ka ne. Ban san irin tsonewa mutanen ido da kika yi ba, Sayyada.
Duk da na san kin rage wannan tsiwar naki, amma kullum laifin gidan nan baya wuce kanki, saboda haka ki nutsu sosai da komai da kowa. Wannan magana da Mamu ta yi, duk da bata fito fili ta gaya min dalilinta ba, na fahimce ta a raina. Wato tun da gidan mahaifinsu na zo in bi a hankali saboda a zauna lafiya, don ita ba mai son hayaniya ba ce a rayuwarta, ko kuma tsoronsu take ni ban sani ba. Don haka na ji a raina na tsani Hajiya Jummai da dukkan yaranta a raina. Matar da ba ta ƙaunar ganin kwanciyar hankalin mahaifiyata a rayuwarta, a kan me zan ga mutuncinta ni kuma? Kamar yadda Mamu ta ja min kunne haka ma Amma da Yaya Ahmad, don shi cewa ya yi bai yarda kwata-kwata da tarbiyyarsu ba. Kamar sati ɗaya da dawowarsu garin, ranar ina duke ina shara Aisha ta zo shiyyarmu, tana daga ƙofa muna magana sai na ji tana faɗin ina wuni Yaya Aliyu. Ya karɓa mata a taƙaice da lafiya, yana faɗin wannan ta ciki. Yana faɗin wannan ta ciki wai cewar da Mamu yake nufi. Na so in share shi sai dai na ɗago ina faɗin ina wuni. Kamar yadda ya amsa mata ni ma hakan ya karɓa min don jin zazzaƙar muryar da nake gaishe shi da shi. Da sauri ya ware ido ya sake kallo na daga ɗauke kanshi da ya yi da farko, da ƙyar ya ƙara buɗe baki ya ce mai ɓangaren tana ciki ne. Na daure a yatsune na ce ta fita kawai, ba tare da na sake ɗagowa na kalli inda yake tsaye ba na ci gaba da aikina. Ganin bai tafi ba ya tsaya yana danne-dannen wayar hannun shi, ya sa na ajiye tsintsiyar hannuna na shige fat ɗinmu. Ya bi bayana da kallo har zan shige na ji yana faɗin idan ta dawo ku faɗa mata na shigo ban same ta ba. Aisha ce ta karɓa mai da to Yaya Aliyu. Nan na san shi ne Aliyun gidan. Alhamdulillah, ko ina a faɗin duniya an ɗauki azumin watan Ramadana. Har ya fara nisa ana neman rufe goman farko, ba wasa a wannan lokacin. Da safe haka za mu tafi tafsiri da Mamu da 'yan ƙannena. Idan mun dawo ba wani hutu zan ɗan gyara gida in yi duk wasu ayyukan da ya dace. Don lokacin muna hutu. Da na gama zan tafi ɗaukan karatu Islamiyya don ba kowa ne ke zuwa a wannan lokacin ba sai 'yan tsiraru daga cikinmu. Idan na dawo, da na yi sallar azahar zan fara aikin abin da za mu ci a fat ɗinmu. Sai fat ɗin su Amma da muke sakawa abinci ko ba watan azumi ba ne. Wannan ƙa'ida ne sai mun saka musu nasu daga tukunyar Mamu. Sai zamana a gurin Mamu ya zama mara alheri yanzu don ɗan lokacin. Sai zamana a gurin Mamu ya zame mata alheri yanzu don ɗan lokacin ta samu sauƙin abubuwa a gidan sosai. Don yanzu na ƙware sosai ga komai, ba sai ta shiga kicin idan ina gida. Ba sai ta shiga kicin ba idan ina gida. Ga wani girma da na ƙara, maƙerin 'yan matanci na ya zauna ya ƙere ni gwanin ban sha'awa, duk wani sura da ake so ga 'ya mace ya fito a fili. Wanda hakan yake ƙara min baƙin jini gurin 'yan matan gidan. Don sai mutane su ɗauka ni ce ma 'yar gidan ba su ba. Hakan ke ba su haushi har ba sa son abin da zai fitar da mu tare da su. England. Damuwa ne ƙarara a fuskarta ba sai an faɗa ma mutum ba. Tana cikin yanayin ɓacin rai da damuwa ba a lokacin. Mary ce tana zaune ta haɗa kai da kujera tana faman tunanin tafiyar mijin nata, wanda zuwa lokacin ya gama duk wani shirin da yake son yi don tafiya gida gurin iyayen shi. A hankali ya tako zuwa inda take zaune har ya zauna bata iya ɗago kai ta kalle shi ba. Sai da ya ɗan dafa mata kafaɗa ta ɗago jajayen idanunta ta sauke mishi. Mary, wannan abin da kike yi na faɗa miki ba shi ne mafita a gare mu ba. Ina tafiyar nan da yardarki na shirya yin sa. Instead ki bani ƙwarin gwiwar yin sa don mu sama wa kanmu da 'ya'yanmu mafita, yanzu kuma za ki sare min gwiwa da wannan yanayin naki. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ɗaura kanta saman kafaɗar shi tana faɗin Omar, jikina yana bani idan ka tafi gurin iyayenka ba za su bar ka ka dawo gare mu ba. Na san irin rikicin da ke a kanmu yanzu, wanda dama na daɗe ina fargabar zuwan wannan lokacin a tsakaninmu. Na san halin mutanenmu a kan aƙidarsu ta addini. Abu ne mai wuya gare mu su yarda ka dawo gare mu. Idan ka tafi ka bar ni, yaya zan yi da bebinmu da sonka da ke cikin jinina a yanzu? Wani irin tausayinta ya ji a ranshi, ya san maganar ta gaskiya ne. Abu ne mawuyaci mahaifin shi su yarda da zancen aurensu kai tsaye. Sai dai gaskiya ba zai iya barin Mary da ɗan cikinta ba. Ko meye kuwa zai faru da shi a gidan idan ya tafi? Wannan ya ba shi ƙarfin gwiwar ƙarfafawa Mary ɗin zuciya akan zai dawo gare ta ba da daɗewa ba, don su tari abin da za su haifa a tare.
Daddaɗan kalaman da ya ta jera mata ya sa ta ƙara yarda da mijin nata 100% har ta ji tafiyar nashi yana da mahimmanci sosai a gare su baki ɗaya. Don ko ba komai yanzu lokaci ya yi da za su daina ɓoye-ɓoye wa ahalin shi. A san da ita da abin da za ta haifa a zuri'ar shi nan gaba. Tun da safe ita da kanta ta kai shi airport inda zai shiga jirgi zuwa gida Najeriya, tare da tarin abin arzikin da ya ƙullo daga can wa iyayen shi da 'yan uwa da abokan arziki na kusa da shi. Haka suka rabu cikin so da ƙaunar da suke wa junansu. Bayan sun daɗe manne da juna har sai da suka ji ana sanar da passengers da su hallara a ƙofar shiga screening. Baƙin Najeriya, jirginsu ya sauka a Lagos. Sannu a hankali yake saukowa daga matakalar jirgin da zai sada shi da ƙasa. Yana yi yana ƙoƙarin gyara necktie ɗin da ke wuyan shi yana mai sauka a hankali. Iskar canjin yanayi ne yake barazanar tunkararsa. A hankali ya lumshe idon shi yana mai sauke numfashin shi saboda shakar iskar yanayin gida da ya daɗe bai ji shi ba. Ko kaɗan ba zai taɓa mance wannan yanayin ba. Ƙasar shi na haihuwa ba da ya jima baya cikinsa. Ya samu kamar yadda ya gama tsara komai akan zuwan nasu komai ya kammalar masa. Motocin da ke dakon zuwan shi sun iso ko ba ɓata lokaci suka bar filin jirgin. Don yana son sai ya huta a Lagos zai shiga jiharsu. Duk da yana son hutu a lokacin sai dai hakan bai samu gare shi ba don masu dakon zuwan shi ƙasar nan Allah ya yi yawa da su. Lokacin kowa yana ƙoƙarin ya yi booking ɗinsa ne ta hanyar PA ɗin shi na nan ƙasar. Hakan ya sa kwana biyun da ya a Lagos bai samu wani hutu sosai ba. Da haka ya yi haramar tafiya gida don ganin iyayen shi sai dai ba zata yake son yi wa iyayen nasa da zuwansa gida Kano. Kasancewar azumi ne sai ya kasance ba kowa ne ke fita da safe ba sai idan rana ya ɗan buɗa. Mutane sun gama barcin safensu za ka ga an fara zirga-zirga a garin. Tun daga layin namu har titi mutane jefi-jefi za ka gani a waje da sanyin safiyar. Daidai wannan lokacin na gama shirina don ranar ba zuwa tafsiri. Makarantar safe za ni don in ba zuwa tafsiri makarantar safe. Don na ɗan yi tilawar karatuna wanda ba mu sami yin shi ba sosai yanzu a cikin watan azumi. Sun daɗe tsaye a ƙofar gidan da ke rufe suna jiran fitowar wani, su aika a yi musu iso ciki. Don ko ya kira waya a wannan lokacin ya san ba ɗauka za su yi ba don ba su da sabon layin shi na Najeriya. Ƙarar buɗe gate ɗin gidan ya nuna musu alamar wani zai fito daga cikin gidan a lokacin. Hakan ya sa suka mayar da hankalinsu sosai a ƙofar. Ina fitowa wasu irin baƙaƙen motoci manya na gani guda uku tsaye a ƙofar. Sun faka, tsoro na ji. Da farko kamar in juya in koma ciki lokacin, ganin yadda layin namu ya yi wani tsit kamar abin haɗin baki ga mutanen unguwar. Kamar abin haɗin baki ga mutanen unguwar ranar. Sai na ɗan tsaya riƙe da ƙofar gate ɗin gidan na ga na cikin motar yana ƙoƙarin buɗe motar ya fito. Na juya da sauri zan koma ciki. Wata murya na ji tana faɗin don Allah tsaya ki mana iso wurin mutanen gidan nan. Na ɗan juyo da mamaki ina kallon mai maganar. Yana gyara tsayuwa yake faɗin na san baki san ni ba ko? Kai kawai na iya ɗaga mai lokacin alamar i. Ya sake faɗin a gidan kike ko kin zo ne? Na ce ka ga malam, ba shi na fito yi ba balle ka tsare ni da tambaya. Idan ma aikin jarida ka fito yi sai ka bari har yaran gidan su fito ka binciki sirrinsu a wajensu. Ni ka ga tafiyata. Ido kawai ya tsira min da mamakin irin ƙarfin halina. ‘Yar ficika da ni nake wannan zancen ga fuskata a ɓoye da duk wani sura na a cikin hijabi. Haka a raina kuma ina tasbihi akan irin baiwar da Allah ya yi wa wannan mutumin da ke tsaye a gabana. Tsayi, hasken fata kamar Balarabe da shi kyau. Kamar Balarabe da shi ga kyawun fuska ga uwa uba wayewa da na hango ƙarara a fuskar mutumin. Don Allah ki taimaka ki shiga ki faɗa wa Hajiya Jummai cewar Umar ne ɗanta a waje yake musu sallama. Ya faɗi a taƙaice yana gyaran tsayuwar shi. A hankali na maimaita sunan na ce Umar. Umar ɗin da nake jin Amma na yawan maganarsa ko da yaushe. Ashe Umar ɗin Bature ne ma? Sai na ɗan ja tsaki ina faɗin ni yanzu makaranta zan tafi. Da dai za ka samu wani ka aika da zai fi, don ina ganin ma ba wanda ya tashi a gidan yanzu. Ko ni dan zan tafi Islamiyya ne yau muna da tilawa, ya sa ka gan ni a nan yanzu. Ido kawai ya tsira min yadda nake zuba ba gajiya da magana. Ki taimaka don Allah ki sanar musu. Na ce wai kai ba ka ce gidanku ba ne to ka shiga mana. Ni ba na son abin da zai haɗa ni da fat ɗin nan nasu. A raina ma mutum wayo da safen nan.
Ganin kamar ma bai ji abin da nake faɗi ba ya mayar da hankalin shi ga wayar shi, ya sa na juya ina gunguni zuwa cikin gidan. Har ƙofar Hajiya Jummai na je, sai da na tsaya na yi shawara. Na fara knocking ɗin ƙofar da ƙarfi. Dan na san ko na tsaya bugawa a hankali ba buɗe ƙofar za su yi ba, shi ya sa na yi musu na mahaukata. Da zagi a bakin Nafisa ta fito tana faɗin, wani ɗan rainin wayo ne haka ke dukan ƙofa kamar gari zai tashi da safen nan? Arba muka yi, ta galla min harara, ni ma na mayar mata. Take faɗin, ke lafiya kika zo mana haka da sassafen nan kina dukan mana ƙofa? Idan kin gama ki faɗa wa mamanku wani yana mata sallama a waje. Ya ce wai a ce Umar ne ɗanta ya zo. Ina faɗin haka na juya don in wuce. Ta riƙo hannuna tana faɗin, ke Hajiya sa'ar ki ce da za ki mata wannan wasan da sassafe haka? Na ce a kan me zan mata wasa haka? Na ce na saba wasa da ke ne? Abin da ya ce in faɗa kenan na faɗa. Abin da kenan ya ce na faɗa na faɗa miki, tare da galla mata harara ina faɗin, ni sake ni in tafi da Allah. Idan baki faɗa ba ki bari sai bayan na fus Idan baki faɗa ba ki bari sai bayan na fuske hannuna na ɗaga riƙon da ta yi min. Na fara tafiya. Na ji ta saki wani ihu. Ƙarar ihun da ta saki ne ya sa na ɗan jiyo ina kallon ta. Na taɓe baki na bar gurin da sauri ina faɗin kamar wani basarake ya zo gidan. Tun ban ƙarasa fita ba na ji gida ya ruɗe ihun 'yan fat ɗin Hajiya Jummai. Suka nufo waje da gudunsu. Hajiya Jummai jikinta har rawa yake don ɗaukin ganin ɗan nata. Yana ganin na fito yana tsaye kamar yadda na bar shi, sai dai wannan karan ya ɗan jingina da motar da ya fito daga ciki. Na kalle shi sau ɗaya na ɗauke kaina ba tare da na faɗi komai ba. Na nufi hanyar islamiyyar mu da ƙafa. Sai dai ban yi nisa ba, Yaya Ahmad ya tsaya a gabana da mota. Ya ce ba na ce ki daina fitowa ke kaɗai da wannan safiyar haka ba? Ba kya tsoron a sace ki? Wani kallo na mai daga cikin niƙaf ɗina, a raina ina faɗin kamata za a sace? Ya buɗe min motar na shiga, ya tayar muka ɗauki hanya. Sai lokacin nake gaida shi da kwana ya amsa min tare da faɗin ina sauran suke? Na ce suna gida, sai dai ban san za su samu zuwa ba yau don sun yi baƙo a gidan. Wai wani ne wai Umar ya zo yanzu. Cikin ɗan zaro ido ya ce Umar kika ce? Na ce haka ya ce sunan shi. Da ya tura ni in masa sallama. Umar dai don Allah ya zo garin nan? Bayan su Habib da suka zo. Na ce i, haka ya ce, sai dai ina ganin kamar wannan ɗin ko Bature ne ko Balarabe. Ya ce ki ji ki, ɗan Hajiya ne da Alhaji, za ki wani ce Bature ne shi. Ki dai iya kanki da su, don ba mutunci ne da su ba, ko ga ƙannensu. Sai dai muna zuwa na samu ana dawowa daga Islamiyya, wai malam ba zai samu fitowa ranar ba. Hakan ya sa muka juya muka nufo gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.